المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والجيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a wannan farfadiya ta babban masallacin ƙasa ta Najeriya da ke nan cikin garin Abuja, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, a wannan rana ta Asabat, 6 ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan albashi, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2023. Na'am. Gashi Allah ya tara mu a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa, kuma tare da karantarwa da luratarwar malamin shi marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wa'innan iyaye masu albarka duka muna masu addu'a, Allah ya ji kansu ya gafarta masu, Allah ya masu rahama. Jagoranmu Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir da mataimakansa na dukkan ɓangarori, muna roƙa ma malam addu'a, Allah ya ƙara mai tsaro da kariya. Iyaye da suka ba shi tarbiyya, Allah ya ji kansu ya gafarta masu. ‘Ya'yansa muna roƙon Allah ya masu albarka.
Ya ku ‘ya'yan wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, bari in tunatar da mu wani abu da marigayi Sheikh Ismaila Idris yake yi a duk lokacin da aka tashi wa'azin ƙasa, yana jan hankalin direbobi akan su tafi a hankali. Don Allah, don Allah, don girman Allah, muna roƙon direbobi da suke ɗauko fasinja zuwa wajen wa'azi, don Allah, don girman Allah, ku yi haƙuri ku riƙa tafiya a hankali. Sheikh Ismail Idris yakan faɗi wani magana ta Larabci, yana cewa: "La tasara almautu asara uminka", bi ma'ana kakkai gaggawa, mutuwa ta fi ka gaggawa. Saboda haka don Allah muna roƙo, ban ga dalili na guje-gujen da wasu direbobi suke ba in an taso za a wa'azi. Ban ga dalilin guje-gujen da wasu direbobi suke yi ba in an tashi wa'azi. Saboda haka muke roƙo don Allah a yi ƙoƙari a tsare ainihin rayukan al'umma. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. A ɗan tsakanin nan ina yawaita karanta littattafan da suka shafi shugabanci, ba don komai ba, don yadda na fahimci mahimmancin shugabanci a gurin al'ummar musulmi. Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya koma zuwa ga Allah, amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi jana'izar rufe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sai da aka zaɓi shugaban da aka yi mubaya'a, sannan aka yi jana'iza ta rufe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan don a nuna mana mahimmancin shugabanci da nauyin shi da girman shi. Sayyidina Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce, Allah yana tunkuɗa ɓarna da mulki abin da Alƙur'ani bai tunkuɗewa. Bi ma'ana, tana iya yiwa in shekara 30 ina wa'azi abu kaza babu kyau, idan babu mulki a hannuna sai ya zamanto wanda ya ga dama ya ɗau wa'azina, wanda bai ga dama ba ya ƙi ɗauka. Amma babu mamaki ni ko wani daga cikin malamai ya haifi ciyaman na local government, ba mai wa'azi ba ne, ya zo ya iske irin wa'azin da ake yi na cewa abu kaza babu kyau, sai kawai ya amfani da mulki ya ce a bar kaza, daga yau an yi doka, wanda duk ya sake buɗe shago aka sai da giya a kama shi a kai shi a ɗauri. Wannan har ila yau yana nuna mana mahimmancin shugabanci. Banu Isra'ila bayan wucewar Annabi Musa alaihi salam sai suka roƙi annabin da yake tare da su akan ya tayar da wani kwamandan yaƙi wanda za su yi maɗa'a ko biyayya, ya zamanto jagoransu. Alaramma, ko za ka tuna ayar? Alam tara.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Na'am. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, alam tara, baka gani ba ya kai mai sauraron wa'azin nan da karatun nan, zuwa ga ainihin Banu Isra'ila, iz qalu li nabiyyin lahum, a yayin a ilal mala'i min bani Isra'ila iz qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tayar mana da wani kwamandan yaƙi mana wanda za mu maɗa'a mi biyayya, Nuqatul fi sabilillah, wanda za mu fita mi yaƙi don taimaka ma addinin Allah. To me ya faru?
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
To abinda ake buƙata kullun da'a, kada fa Allah ya aiko da kwamandan yaƙin kuma ku zo ba ku yi da'a kuka yi biyayya ba kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya yi umarni. Me Allah ya ce?
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Sai suka ce, a mu ko me zai sa ba za mu fita mi yaƙi ba, alhali gashi an fitar da mu daga gidajenmu, an fitar da mu inda muka rayu, aka haife mu, gidajenmu, gonakinmu, an fitar da mu, an fidda mu daga inda iyalanmu da 'ya'yanmu suke. Me zai sa mu ko in an ce mu fito mu yaƙi ba za mu yaƙi ba? To me ya faru?
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Na'am.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
Na'am.
والله عليم بالظالمين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, falamma kutila alaihimul qital, falamma kutiba alaihimul qital tawallau Sai suka juya baya.
إلا قليلا منهم. إلا قليلا منهم.
Sai Allah ya ce illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu ne suka yi biyayya, alhali da sun ta cika baki za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza.
الله عليم بالظالمين.
Wallahu alimun bizzalimi, Allah masani ne ga azzalimai wa'inda za su faɗi babu cikawa. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Sai ya gaya masa ya ce, to ai Allah ya tayar da Ɗaluta, shi ne kwamandan yaƙin ku, shi zai jagorance ku a ci gaba da yin aikin jihadi. To me suka ce? Kalu anna yakunu.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Sai suka ce, a'a, anna yakuna lahul mulku alaina, ya za a yi a ce shi ne kwamandan yaƙin mu, alhali wa lam yu'ta sa'atan min almal, alhali ba a bashi yalwar kuɗi ba da arziki, yaya talaka zai jagorance mu? Sai aka ce, a kai ku saurara, maganar shugabanci ba ta yawan kuɗi ba ce ko wani abu mai kama da wannan. Me Allah ya ce masu?
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Kala sai aka ce, a'a, Allah ya riga ya zaɓe shi a kan ku, inna Allah astafahu alaikum wa zadahu, kuma Allah ya ƙara mashi basta a wajen lafiyar jikin shi, kuma Allah ya ƙara mai kaifin hankali da ilimi. To nan me ake so mu gano? Ana so shugaban al'umma ya zama lafiyayye, ƙaƙƙarfa, kuma mai fikira wanda ƙwaƙwalwar shi take ja. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, daga cikin abin da ya faru a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata rana Abu Zarril Gaffari yana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ce, ya Rasulallahi, baka ɗan bani wani shugabanci ba ni ma? Wato shi ma yana so a ɗan bashi ya ɗana. Ya ce ina faɗin haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bugi kafaɗata, ya ce, kai Abu Zarri, saurara ka ji, shi shugabanci amana ce, Ita kuma amana kai ta ce da dana sani ranar tashin alkiyama in ba wanda ya kiyaye ta yadda ya kamata ba. To a ƙarƙashin wannan hadisi, je ka ɗauki littafin Shehul Islam Ibn Taimiyya inda aka yi mai fatawa. Ga wasu shugabanni guda biyu, ana so a zaɓi ɗaya ya zama jagora, kwamandan yaƙi. Wannan mai zuhudi ne, ga takawa, ga nafilolin dare, ga azumin nafila da rana, ga sauran abubuwa, amma mai rauni ne. Wannan kuma musulmi ne fasiki, amma jarumi tsayayye. Cikin mutanen nan biyu, ya Shehul Islam, wa za mu zaɓa? Ibn Taimiyya ya ce ku zaɓi jarumin nan fasiki. Ya ce fasikancin shi yana kan shi, jarintakar shi kuma za ta taimaki addinin Musulunci da musulmi. Ya ce amma wannan mai ibadar kar ku zaɓe shi, domin ibadar ba za ta amfane shi ko ɗan shi ba za ta amfana ba in ba shi ba. Wannan yake nuna mana malamai su je su ɗauki littafin Siyasatu Shar'iyya na Ibn Taimiyya su karanta su ga abin da malamai suka faɗi. ‘Yar wajen Annabi Shu'aibu alaihi salam, a lokacin da take ba da shaida akan Annabi Musa, ta ce inna khaira
قالت يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Ta ce ya babana, ɗauke shi aikin ijara, inna khaira manista ajarta alƙawiyu al'amin. Ana son lafiyayye ƙarfa mai amana. To abinda ake so a wajen shugabanci, a samu shugaba lafiyayye. Ina fata mun fahimci wannan, lafiyayye. A haba mana, ana fira da shugaba yana gyangyaɗi, ina maganar shugabanci? Lafiyayye Musulunci ya ce a samu. Saboda haka wajibi ne malamai su karkata akan fito da siffofin jagora, shugaba a Musulunci. Yanzu sa'i na ƙasa yake faɗin jajircewar Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir a shugabanci. Wallahi lokacin da marigayi Dauda Kaloma ya rasu, ga mahaifin Sheikh Hamza Adam ya rasu, ga matar ɗan wajen Sheikh Bashir Kashere ya rasu, wallahi abinda na kawo maraina na yunkura na tashi na tafi Gombe, na ce wallahi da malam yana ƙasan nan, ƙarshen ta duk jana'izozin nan da shi za a yi. Na ce a ce ni ina mataimakin shi ina zaune, shi bai ƙasar, ban tashi na tafi ba. Na ce wannan kuskure ne a rayuwata. In ba yi da lafiyar da zai wannan aikin, zai tashi zai tafi ya yi. Kuma ku duba, daga dawowar shi yana gama fure huɗu ba a masallaci ranar Juma'a ya taso ya taho nan Abuja. To wajibi ne in an tashi neman shugaba a nemi shugaba lafiyayye, jajirtacce, tsayayye. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai gari ya waye.